إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك إخوة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsir Suratul Mu'minun, inda a yau za mu tashi daga kan aya ta 17.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walaƙad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Walaƙad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa, haƙiƙa mun halicci hanyoyi bakwai a saman ku. Wama kunna 'anil khalqi ghafilin, kuma ba mu zanto masu gafala gabarin halitta ba. Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, kuma mun saukar da ruwa daidai gwargwado daga sama. Fa askannahu fil ard, muka zaunar da shi a cikin ƙasa. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, kuma mu masu iko ne bisa mu tafiyar da shi. Ayoyin da suka gabata, Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar halittar ɗan adam. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, har zuwa ƙarshen ayoyin da muka karanta. Allah ya batun halittar ɗan adam. Da kuma halittar ɗan adam, kamar yadda muka yi bayani, ɗaya ne daga cikin dalilai masu tabbatar da cikakkiyar ƙudurar Allah subhanahu wata'ala, cewa Allah mai iko ne, Allah mai cikar ƙudurarsa, mai cikar ƙudura ne, don haka ya cancanci a bauta masa shi kadai. To bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi, ya kafa hujja a bisa cikar ƙudurarsa da halittar ɗan adam, ya ƙara jawo hankalin ɗan adam zuwa ga wata halittar ma da tafi wannan, zuwa halittar da tafi halittar shi ɗan adam, ta ce halittar sammai da abin da sammai suka ƙunsa na ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya sanya a cikinsu, da kuma halittar ƙasa da abin da ta ƙunsa. Wannan halittar su ta fi girma akan halittar ɗan adam. Da khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nasi walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Allah ya ce halittar sammai da ƙasa ai ta fi halittar mutane girma, sai da yawancin mutane ba su san haka ba. To idan har ya zanto halittar ɗan adam tana cike da abubuwan mamaki kamar yadda muka gani, irin zango-zango da mataki-mataki da ɗan adam yake biyowa kafin ya zamo ɗan adam, kuma wannan ya zamo dalili ne mai ƙarfi da yake tabbatar da samuwar Allah, yake tabbatar da cikakkiyar ƙudurarsa.
To ina kuma ga halittar sammai wata kan wata? Babu shakka wannan shi yafi zama fitaccen bayani ko fitaccen dalili mai tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai. Sannan idan muka duba a baya can, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, cewa za a tashe ku a ranar gobe kiyama. To a nan sai kuma Allah subhanahu wataala ya kawo batun halitta ta sammai dan ya ƙara tabbatar mana da cewa babu shakka wanda ya halicci sammai da abubuwan da suka kunsa, da ya halicci ɗan adam, ba zai yi ya bar ɗan adam sakaka haka nan ba tare da hisabi ba. Dole ne a kai wani lokaci da Allah subhanahu wataala zai saka ma waɗanda suka kyautata akan kyautata wasu, zai saka ma waɗanda suka munana akan munana wasu. Haka Ubangiji subhanahu wataala yakan hada batun halitta da kuma batun tashin alkiyama, saboda mu fahimci cewa Allah bai yi halitta haka nan ba, ba zai yi aiki haka nan babu hikima a cikinsa ba. To shine Ubangiji ya hada mana su anan, kamar yadda a cikin suratul Dukhan Allah subhanahu wataala ya koma hada su wuri guda, yace wa ma khalaqna as-samawati wal ard wama bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharahum la ya'lamuna inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Allah subhanahu wataala yace ban halicci sammai da ƙasa ba, la wama bainahuma, da abin da yake tsakanin su, la'ibina, muna masu wasa. Ce ma khalaqnahuma illa bil haqq, ba mu halicce su ba sai da gaskiya, wato sai dan abin da yake gaske ne ba wasa ba. Walakin aktharahum la ya'lamuna, amma mutane da yawa ba su san haka ba. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Allah ce lalle ranar tantancewa, ranar hukunci shine wa'adin su gaba ɗaya, shine ranar da Allah ya sanya musu wa'adi. Kaga a waɗannan ayoyi da muke karatu, Ubangiji subhanahu wataala sai ya fara batun ranar alkiyama din, sannan aka yi maganar halittar. Amma a can suratul Dukhan sai Allah ya fara batun halittar sammai da ƙasai, sannan ya rufe da maganar alkiyama. Saboda duk wanda ya ga yadda Allah ya halitta ya fahimci girman sha'anin Ubangiji, kuma cewa Allah baya yin abu da wasa, to ya kamata ya yarda cewa duniya ba za ta tsaya a haka ba. Akwai wata rana da Ubangiji zai tattara halittunsa duka ya musu hisabi. Allah ce wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Haƙiƙa mun halicci hanyoyi bakwai a saman ku. Wato hanyoyi bakwai anan ana nufin sammai bakwai da Allah subhanahu wataala ya halitta, kamar yadda yake cewa allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, wanda ya halicci sammai bakwai wata kan wata, hawa hawa. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Allah ce ashe ba ku ga yadda Allah ya halicci sammai bakwai hawa hawa ba? Wannan bakwai, hanyoyi bakwai ana nufin sammai bakwai. Larabawa sun kasance suna kiran sammai da tsara'iq, suna kiran su hanyoyi, don kowace tana sama da ‘yar uwarta, kuma da sanda za a je ta samanta sai an wuce ta ƙasa, sannan a je ta sama, sannan a je ta sama da ita. Wasu daga cikin malamai sun ce an kirawo ta da tsara'iq saboda wuri ne na kai koman mala'iku da masu hawa da masu saukowa. Da Allah ya sifanta kansa zai ma'arij, ta'ruju al-mala'ikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Allah ne ma'abocin matattakalai, wuraren hawa. Ta'rujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa, war ruhu da mala'ika Jibrilu, ilaihi zuwa wajensa. Saboda haka mala'iku suna kai komo tsakanin sama, tsakanin waɗannan sammai. Allah yana aiko mala'ikunsa da aikensa iri-iri, kuma ta wannan sammai suke ketawa su isar da saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko su da shi. Ana aiko da su da arziki, ana aiko su da ruwan sama da iska, ana aiko waɗanda za su zo su karɓi rayukan waɗanda ajalinsu ya yi, da suka karɓa za su yi sama. Haka nan mala'ikun da suke tare da ɗan adam a kullum Wanda annabi ya ce ta'aqabuna fikum bil-laili mala'ikatun, mala'iku wato suna wato musanyen juna a cikinku dare da rana, wannan su zo su tafi, wasu kuma su zo su karɓe su. Duk wajen hanyar zirga-zirgar su ita ce samaniya. Saboda haka ne wasu malamai suka ce shi ne dalilin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya kira wannan samaniya da hanyoyi. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Sannan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ce fawqakum, saman ku, ya halicci hanyoyi ko sammai guda bakwai a saman ku. Allah subhanahu wata'ala sai da ya halicci sammai da ƙasa da abin da yake cikin su kafin halittar ɗan adam. Sai da aka yi waɗannan halittu sannan aka halicci shi ɗan adam, kamar yake cikin suratul baqara, huwa allazi ja'ala lakum, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bikulli shay'in alim. Sai wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai da Ubangiji ya gama halittar sama da ƙasa da abin da yake cikin su, sannan ya ce wa mala'iku ja'ilun fil ardi khalifa, zan ajiye halifa a bayan ƙasa. Kaga akwai ƙasar kenan dama. Saboda haka ba wai sai da aka yi mu ba ne sannan aka yi samman. Wanda ce fawqakum, Allah ya halicci sammai a saman ku kamar sai da aka yi mu sannan aka yi mana samman. A'a, sammai da ƙasa duk sun riga halittar ɗan adam. Allah yana cewa ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim. Allah ce ban wato halartar da mutane halittar sammai da ƙasa ba, wato ba su samu halartar lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa ba, ko lokacin da Allah zai yi su. Ma'ana sai bayan Allah ya yi waɗannan sannan su daga baya Allah ya yi su. To amma menene kalmar fawqakum take nuna a nan? Ana nuna maka cewa Allah subhanahu wataala yana bayyana maka cewa wannan halitta ko waɗannan halittu manya-manya da yayi suna nan a sama da kai, ba ka wahala ba in kana son ka kalle su, daga kanka kawai zaka gansu. Allah bai yi su a loko ba, bai yi su a lungu ba, bai yi su a wani ɓoyayyen guri ba. Ka ɗaga kanka kawai zaka hango wannan halitta da take sama da kai, da irin tsarin da Ubangiji subhanahu wataala ya yi ta da shi, da kuma irin abubuwan da ya aje a cikinta. Don haka Ubangiji bai ɓoye maka dalilan da za su jawo hankalinka ka yi tunani ka ƙara gane girman Ubangiji subhanahu wata'ala ba, sannan kuma ka kula da ni'imomin da ya yi maka. Sai Allah ya ce wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin, ba mu kasance masu gafala game da halitta ba. A nan ko dai Ubangiji subhanahu wata'ala yana nufin dukkanin halittun da ya yi, Allah baya watsar da su, Allah baya mantawa da halittun da yayi, baya tozarta su. Kowace halitta Allah yakan samar mata yanayin da ya dace da ita, yakan kuma samar mata da bukatunta. Allah bai yi halitta ba ya manta da ita ko ya tozarta ta. Sai zama al-khalq a nan ana nufin dukkan wata halitta da Allah yayi baya banzatar da ita. Ko kuma ya zama al-khalq a nan ana nufin halittar sammai din. Allah da yayi sammai guda bakwai a sama bai yi watsi da su ba, domin inda ya yi watsi da su to da al'amuransu duk za su lalace. Inna Allah yumsiku samawati wal ard an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Allah ne yake riƙe da sammai da ƙasa dan kada su ruguje, kaga shi yake riƙe da su, saboda ba za su ruguje ba. Idan kuma har za su ruguje to ba wanda ya sai riƙe su kuma. To wannan kula ce ta Ubangiji subhanahu wataala da yayi yake yi wa waɗannan halittu manya-manya da yayi. Allah ya halicci sammai wanda yake riƙe da su, ba za su faɗo akan ɗan adam ba, ballantana su halaka shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalin ɗan adam cewa ya dubi tsuntsu da Allah ya masa fuka-fukai guda biyu da yake tashi da su. Alam taro ila at-tayri fawqahum saffatin, alam yaro ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Allah ce alam yaro ila at-tayri fawqahum saffatin, ba za su kalli tsuntsaye a saman su ba, suna tashi sahu sahu, wa yaqbidna, suna buɗe fuka-fukansu su danke su. Lokacin da suke buɗe fuka-fukai suna kada su, suna kada iska, suna tashi cikin iska. Idan ka ce a wannan buɗe fuka-fukai da kada fuka-fukai da suke yi ne suke samun tsayawa a cikin iska ɗin ba tare da faɗowa ba, to lokacin da suke riƙe fuka-fukan fa gaba ɗaya kuma su yi ta yawo a san ba tare da sun faɗo ba, wa yake riƙe da su? Shi yasa ya ce ma yumsikuhunna illa ar-rahman, ba wanda yake riƙe da su sai Allah. To da Allah yake riƙe da waɗannan ƙananan halittu kamar tsuntsaye da suke yawo a sararin samaniya, haka ita ma samaniyar Allah yake riƙe da ita ba tare da wani ginshiki ko wata dirka da aka tokare ta da ita ba. To wannan duka yana nuna kulawar Ubangiji subhanahu wata'ala da yayi ma wannan manya-manyan da yake ma wannan manya-manyan halittu. Sannan idan muka fahimci cewa a cikin halittun nan da Allah subhanahu wataala ya a sama, saman nan aflak ce, wato hanyoyi ne na tafiyar manya-manyan taurari da Ubangiji subhanahu wataala ya halitta, da kowane tauraro ya fi girman duniyar nan da abin da ke cikinta, kuma a cikin wannan falaki yake tafiya, kowanne kuma da inda Allah subhanahu wataala ya tsaga masa, ya datsa masa a cikinsa zai yi tafiya. Kullum fi falakin yasbahun, kowa yana tafiya a cikin falakinsa tun daga lokacin da Allah ya halittar har zuwa yau, haka za su yi ta tafiya cikin wannan tsari ba tare da canzawa ba. Da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi watsi da su, to da wannan tsarin ya ruguje, da ya lalace, wanda lalacewar wannan shi zai jawo lalacewar saman gaba ɗaya, lalacewar sama kuma lalacewar ƙasa ce. Kamar da Allah zai nuna wannan ikon nashi idan alkiyama ta zo, duk ya tarwatsa abubuwan nan da suke tafiya a sararin samaniya da taurari da komai. Ubangiji subhanahu wataala ya rusa wannan tsarin wanda dan adam ya san shi shekaru aru aru tun kafuwar duniya bai taba ganin canji ba koda da rana ɗaya. Idan Allah ya so tayar da duniya duk gaba ɗaya, Ubangiji subhanahu wataala zai canza wannan tsarin, kawo wani tsari kuma sabo. Yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was samawat, ranar da Allah zai canza ƙasa ba wannan ƙasar ba, ya canza sama ba wannan saman ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala bai taɓa zama gafalalle ba. Gafala shine mutum ya bar abu ya manta da shi, ko saboda wani dalili ko kuma saboda rashin ɗaukan abin da muhimmanci. Ubangiji baya manta komai, iliminsa a kewaye yake da komai, babu abin da Allah subhanahu wataala bai san da shi ba, da girmansa da ƙanƙantarsa. Kuma duk wani abu da ka sani Ubangiji subhanahu wataala shi ke kula da shi, babu wani abu da ba a ƙarƙashin kulawar Ubangiji yake ba, babba ne ko ƙanƙani ne, babba ne ko ƙarami ne, a sama yake ko a ƙasa yake, a fili yake ko a bayyane. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil bahr wa ya'lamu ma fil barri wal bahr وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. الله سبحانه وتعالى وعنده مفاتيح الغيب، mabudan gaibi suna hannun Allah, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai shi. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah yana sanar da abin da yake kan tudu da abin da yake cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin, ba wani ganye da zai fado illa ya'lamuha, sai ya san da shi. Wala habatin fi dhulumatil ardi, ba wata ƙwaya da take cikin dubban ƙasa, wala ratbin, ko wani danyen abu, wala yabisin, ko kuma wanda yake Busasshe. Allah ce illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mabayyani. Wato face Ubangiji subhanahu wataala yana ajiye da shi kuma ya san da shi. Wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama' wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Allah ce wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin, babu wani abu gwargwadon zarra, gwargwadon ƴar tururuwa, fil ardi a ƙasa yake ko a sama yake ko ƙasa da haka, wato wanda yafi haka kankanta ko wanda yafi haka girma, Allah ce illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin nan mabayyani, face Allah subhanahu wataala duk ya rubuta wannan. Don haka Allah ya rubuta komai da komai, babba da ƙarami, ta arzikin da kowane abu zai ci, Ubangiji ya rubuta masa shi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Saboda haka wanda yake da fabbaɗan ilimi irin wannan ba zai yiwu ba a ce ya gafala, a ce akwai wani abu Allah bai san da shi zaman sa ba. Kai ɗin nan kai ne kake da kuntataccen ilimi, ilimin da da can baka da shi ka same shi kuma zaka iya mantawa, amma Allah ba haka yake ba. Saboda haka komai yana sane da shi, ƙarami da babba. Sai dai a cikin tafsirin sa Taysirul Karimur Rahman a ƙarƙashin wannan gaba wa ma kunna anil khalqi ghafilin yake cewa fa kama anna khalqana 'amun li kulli makhluq, kamar yadda halittar mu ta game kowane mahaluki, babu wani abu da ba halitta Allah ba ne, babu shi. Komai da ka sani da wanda baka sani ba halittar Allah ne. Allahu khaliqu kulli shay, komai Allah ne ya halicce shi. To kamar yadda komai halittar sa ne, fa ilmuna aidan muhitun bima khalaqna, hakanan ilimin mu ya kewaye dukkan wani abin da muka halitta. Yadda muka halicci komai, to kuma komai mun san da shi, mun san da wannan halittar. Fala naghfalu makhluqan wala nansa, ba za mu taba mantawa ko mu gafala da wani mahaluki ba a ce mun manta da shi. Wala nakhluqu khalqan fa nudayyi'u, ba mu kuma taɓa yin wata halitta muka tozarta ta ba, muka watsar da ita. Wala naghfalu 'an as-sama'i fataqaw 'ala al-ard, ba kuma za mu gafala mu manta da sama ba har ta faɗo a ƙasa. Wala nansa dharratan fi lujajil bihari wa jawanibil falawat, ba zan manta da daidai ƙwayar zarra ba a cikin ruwan tekuna ko kuma a cikin wato sassanin sahara. Wala dabbatin ko wata dabba ko wani abu mai rai da yake tafiya a bayan ƙasa, illa suqna ilaiha rizqaha, sai mun koro ma wannan abu arzikin sa. Wama min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wa kathiran ma yaqrinu ta'ala baina khalqihi wa ilmihi. Ma da ya ce sautari alqur'ani Allah yakan hada tsakanin magana akan ilimin sa da kuma magana akan halittarsa. Wato yakan hada magana akan iliminsa da halittarsa, kamar yadda muka gani a nan Allah ya maganar halittar sammai kuma ya ce wa ma kunna anil khalqi ghafilin, wanda yake nuna yalwataccen iliminsa. To haka nan a wani guri kamar cikin suratul Mulk Allah yana cewa ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Ashe wanda ya halitta ba zai sani ba, ba zai san abin da ya halitta ba. Haka nan a cikin ƙarshen suratu Yasin Allah yake cewa bala wa huwa al-khallaqul alim. Allah shine al-khallaq mai yawan halitta kuma al-alim masani. Yace li anna khalqal makhluqat min aqwa al-adillati al-aqliyyati ala ilmi khaliqiha wa hikmatihi. Domin halittar halittu da Allah yayi yana daga cikin mafi ƙarfin dalilai wanda suke nuna cewa mai halittar nan shine Allah, masani ne kuma mai hikima. Wanda ya dubi halittar Allah ya kalli yadda yayi ta, yadda ya aje ta, to zai tabbatar da cewa wanda ya wannan halittar yana da cikakken ilimi. Haka nan wanda ya wannan halittar yana da cikakkiyar hikima, mai ilimi ne mai hikima ne. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, kuma mun saukar muku da ruwa daga sama daidai gwargwado. Akwai munasaba tsakanin ayi maganar halittar sammai bakwai sannan ayi maganar ruwa. Saboda ruwan sama ɗin nan Daga saman yake zubowa. Saboda haka an yi maganar sama sai aka zo da maganar ruwa, saboda daga saman yake zubowa. Sannan kuma yana ƙara fayyace wato girman koyalwar ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala da hikimarsa, yadda Allah subhanahu wata'ala yake fito da ruwa, yake sauko da shi daga ƙasa. Kuma a cikin nan har ila yau akwai bayanin minna da Ubangiji ya yi wa halittarsa, wato ni'ima da ya musu. Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, mun saukar da ruwa daga sama daidai gwargwado, wato daidai buƙatar da halitta take da ita. Mun sanya ruwan ya zama daidai buƙatar waɗanda aka halitta a bayan ƙasa, mutane ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, shuka ce, ko ma menene. Ubangiji yana duban gwargwadon buƙatar waɗannan halittun nasa, yana saukar musu da ruwa gwargwadon wannan. Baya saukar da shi yadda zai kawo ɓarna ya lalata rayuwar gaba ɗaya, rayuwar ƙasa gaba ɗaya ta lalace, ba kuma ya gaza, wato gazawa daga abin da yake ake da buƙata, da yadda shi ma rayuwar za ta lalace. To kuma haka komai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da shi gwargwadon buƙata. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, ce ba ma saukar da shi sai da wani sanannen gwargwado. Alam tara anna Allaha anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ard. Ashe baka ga yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwa daga sama ba, sannan ya shigar da shi cikin mabubbuga a ƙasa. Wato Ubangiji subhanahu wataala yakan saukar da ruwa gwargwadon buƙata. Wannan ruwan kuma idan ya sauka bayan dan adam da dabbobi da dukkan wani abin da yake da buƙatar ruwan a lokacin ya sha, ya buƙaci, ya yi buƙatar sa, sai kuma sauran Ubangiji ya aje shi a cikin ƙasa. Ubangiji subhanahu wataala yana da wato yayi wannan da hikima da ƙwarewa, bai saukar da ruwa da yawa ba wanda zai cinye ƙasa, kamar yadda ya faru a tufana. Fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'a ala amrin qad qudir. Ubangiji bai wannan ya sa sama ta barke da ruwa ba, ƙasa ta barke da ruwa. In aka yi haka to gaba ɗaya rayuwar ɗan adam ta tashi daga aiki, gaba ɗaya ɗan adam ya gama yawo. Sai Allah bai masa haka ba, wala bai riƙe ruwan ba, ya riƙa ba da shi ɗan kaɗan kaɗan, wanda zai zo kuma ya gagara ya kaɗan, a samu scarcity, a ce ana wahalar ruwa, babu ruwa a duniya. Allah bai yi wannan ba. Musamman Ubangiji subhanahu wataala da ya tashi halittar ma duniyar, sai zamana mafi yawan duniyar ma ruwa ne, inda ɗan adam yake rayuwa da sauran halittu, dabbobi da sauransu, shine mafi ƙanƙanci. Duk gaba ɗaya ruwa ne ya kewaye ɗan adam. Shi yasa in alkiyama ta tashi Allah zai sa wannan duka sai ambaliya. Idal biharu fujirat, duk gaba ɗaya sai ambaliya su riƙa aman wuta. Ubangiji yana saukarwa da ko ina ruwa gwargwadon yadda ƙasar take da buƙatar wannan ruwan. Idan ma ya zanto ƙasa ce wacce take wato turɓayarta ba za ta iya ɗaukar ruwan ba, to sai Allah ya koro mata ruwan daga wani wuri. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruz fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Allah ce ba ku gani ba, alam yarau, ba ku ga anna nasuqul ma'a, mu muke koro da ruwa ba zuwa ga ƙasashen al-ardul juruz, sai ƙasa da take busasshiya ce, kuma ruwa aka ce sama zai zo, to zai zama ba za ta iya riƙe shi ba. To ita wannan ƙasar sai Allah ya riƙa koro ruwan daga wani waje, ya sauka a wani guri kuma sai Allah ya koro shi. Kamar Masar, ardu Masr wa ƙasar Masar suna da wannan al'ardul jurus, wanda Allah subhanahu wata'ala yake koro ruwan Nil daga ɓangaren Habasha, ɓangaren Ethiopia, sai ya zo kuma in ya tashi zuwa sai ya zo da da jan taɓo, wannan jan taɓon kuma sai zama musu taki. Sai kaga sun yi noma sun samu amfanin gona mai kyau. Da a nan ruwan ya sauka to ƙasar ba za ta iya jure masa ba, amma sai Allah ya koro musu shi har da ma wani taki wanda zai taimaka musu wajen shuka. To shine Allah yake gaya musu wannan ni'imar da ya musu. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-jurus fa nukhriju bihi zar'an. Ku ga yadda muke koro ruwa ba zuwa ga kasashiyar ƙasa, sannan mu fitar musu da shuka da wannan ruwan. Ta'kulu minhu an'amuhum, da dabbobin su za su ci, wa anfusuhum, da su kansu. Afala yubsiruna, yanzu ba za su lura ba, ba za su lura da wannan ba. Ubangiji duk yana yin wannan, ya koro wannan ruwa domin a samu abin da za a yi noma da shi. Albiqa'i yake cewa Allah subhanahu wataala ya ce ma'an bi qadarin, ruwa daidai gwargwado. Yace la'allahu wallahu alam bi qadri ma yusqa zuru' wa shujur, gwargwadon yadda wal ashjar, gwargwadon yadda za a shayar da shuka da kuma bishiyoyi, wato shuke-shuke. Wa yahya al-barari wal wa yuhyi al-barari wal qafari, sannan kuma ya raya wato tudun ƙasa da kuma sahara. Wa ma tahtaju ilayhi al-bihar, da abin da manyan koguna suke buƙata na ruwa, wanda ruwan in ya shiga cikin su kuma su za su raba wa ƙoramu wannan ruwan, wanda daga wannan ƙoramun kuma mutane za su samu abin da za su yi noman rani, su shayar da dabbobinsu su sha. Yace da Ubangiji subhanahu wataala ya sako shi da gaba ɗayansa, la aghraqat al-biharu al-aqtar, to da koguna da ake da su da tekuna da ake da su da suka kewaye duniya da sun shanye ƙasa gaba ɗaya. Walau kana duna zalika la adda ila jafafin nabat, da kuma bai kai haka ba to da kuma shuka duk za ta bushe, za ta rasa ruwa, itatuwa duk za su bushe, za su rasa ruwa. Allah subhanahu wataala ya ce fa askannahu fil ard, muka zaunar da wannan ruwan a cikin ƙasa, wato wani ruwan ya kasance a doron ƙasa, wani kuma ƙasa ta tsotse ta shanye shi, muka saukar da shi a cikinta. Ba mu sake shi gaba ɗaya ma bai bayan ƙasa ba, domin zai iya zama ta'adi. Sannan kuma ba mu riƙe shi gaba ɗaya ya yi ƙasa ba, a lokacin da ɗan adam kuma zai iya kaiwa gare shi bai amfana da shi. Sai ya zama da wani ya tsaya a sama, wani kuma ya yi ƙasa. Kamar da Ibnu Ashur yake cewa Ubangiji subhanahu wataala ya yi amfani da kalmar zaunarwa, askannahu, zaunarwa, zaunarwar da Allah subhanahu yake wa ruwa, ya ce akwai mai gajeren zango, akwai mai dogon zango. Mai gajeren zango ita ce lokacin da ruwan ya sauka, abin da zai bayyana a bayan ƙasa, a doron ƙasa, wanda da shi ne manoma za su, ƙasa za a yi noma da shi, da shi ne za a shayar da dabbobi, da shi ne ɗan adam zai samu abin da zai sha da sauransu. Wannan wata zaunarwa ce wacce take mai gajeren zango. A tsirrai za su fita a samu kayan amfanin gona, itatuwa za su tsotsa abin da za su tsotsa domin su fidda kayan marmari da sauran kayan amfanin gona. Tsirrai abin nan da aka zuba a ƙasa, kuma abin nan iri da aka zuba a ƙasa shi ma zai fito. To duk da wannan ruwan da Allah subhanahu wataala ya zaunar a bayan ƙasa, zaunarwa mai gajeren zango. Sannan akwai kuma mai dogon zango, shine wanda shi kuma ƙasar za ta tsotse shi, ta yi ƙasa da shi bayan ya sauka daga sama, da tsotsa ko kuma wata ƙanƙara da ta narke ta sauka, ita ma ƙasar ta tsotse ta shiga can ƙarƙashin ƙasa, wanda daga baya Ubangiji subhanahu wataala yakan fitar da shi ta hanyar yanabe, ta hanyar bubbuga, riƙa bubbugowa, ko kuma ɗan adam ya amfani da ainihin hikima da Allah ya bashi ya haƙa rijiya ko ya haƙa burtsatsai ya kai ga wannan ruwan da Allah subhanahu wataala ya ajiye a bayan ƙasa. Duk wannan ajiya ce, banda ajiya ta farko akwai kuma ajiya mai dogon zango wanda ita ce ake haƙa ake zuwa a samu wannan ruwa. Wannan ruwan sama ne da Allah subhanahu wataala ya saukar, shi ne dai a ƙasa ɗin, ba wani ne daban ba.
Allah subhanahu wataala ya ce wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, kuma mu masu iko ne mu tafiyar da shi, mu kawar da shi. Wato kamar yadda Allah subhanahu wataala ya iya zaunar da shi, Allah yana da ikon in ya ga dama ya tafiyar da shi. Yana da ikon girgijan a ganshi a hadarin ya haɗo, kuma Allah ya hana ruwa. Yana da ikon hadarin ya haɗo, kuma Allah ya yi wani wuri da shi, ya je can ya yi ruwan inda ba za ku amfana ba. Je can a yi ruwan kan duwar watsu ko a yi ruwan cikin sahara da ba za ku amfana da wannan ruwan ba. Ko kuma a je can a yi ruwan a ƙasar da take da taɓo, ƙasa mai taɓo wadda ba za ta amfane ku ba. Ko kuma in ya sauka ƙasa ɗin ma ƙasar ta sha, Ubangiji subhanahu wata'ala yana da ikon ya kafar da shi. Saboda haka a yi ta haƙa, a yi ta haƙa, ba za a iya kaiwa gare shi ba, babu shi, Allah ya kafar da shi. To da Allah ya ga dama ya yi haka, to kana ga cewa rayuwa za ta yiwu? Ba za ta yiwu ba. Duk wani abu mai rai yana buƙatar ruwa. Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy. Duk wani abu mai rai yana buƙatar ruwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi shi sakakke, ya sake shi ya zama wadatacce, ya zama wadatacce. Har ma wasu daga cikin masana suna cewa a kasancewar mafi yawan ruwan da yake ƙasa mai zantsi ne, mai gishiri-gishiri ne, wannan gishirin taimakawa yake yi wajen tsare ruwan. Kamar da kuka sani, gishiri sinadari ne da yake riƙe abu daga lalacewa. Ana sa gishiri abu don kai lalace, ko fata ce aka zo je mai ta, ana sa mata gishiri domin kar ta lalace, kar ta yi wari, kar ta abin nan. Kamar yadda Masruq ibn al-Ajda yake cewa ya ma'shar al-qurra'i ya milh al-balad man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Ce ku malamai wanda ku ne gishirin gari, idan gishiri ya lalace waye zai gyara shi kuma? Wato shi gishiri da shi ake gyaran abinci. Haka ku a matsayin masu gyara kuke, to kuka zama ku ne lalatattu, to ku kuma waye zai gyara ku? Sau haka gishiri yake. Sai suka ci hikima to almalih, alma'ul malih, duk da ba shine wanda ɗan adam zai sha ba kai tsaye, ko da zai sashi sai an yi masa wani aiki a kansa, amma yana taimakawa wajen tsare shi wannan ruwa wanda ɗan adam yake buƙata. Da Allah ya ga dama, duk wasu hanyoyin samun ruwa ɗin sai ya toshe su. Duk wani ruwa da ake da shi a ƙasa sai ya kafar da shi. To in Allah ya ɗauke ruwansa daga sama, ya ɗauke daga ƙasa, ku gaya min wanda zai iya muku ruwa? Babu wanda zai iya muku shi. Ba wanda zai iya samar muku da ruwa bayan kun rasa. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Qul, Allah ce ka gaya musu, ara'aytum, ku gaya mun, ku bani labari, in asbaha ma'ukum ghauran, idan ruwan ku ya waye gari ya kafe qarqara, babu, ku nema ku rasa, faman ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa wanda yake mai gudana? Babu shi. To shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wataala yake gaya musu cikakkiyar ƙudurarsa, cewa in ya ga dama sai ya tafiyar da ruwan, yadda ya iya kawo shi haka nan zai iya tafiyar da shi. Al'allama Sa'di yake cewa wa inna ala zahabin bihi laqadirun imma bi an la nunzilahu, ko dai mu ki saukar da ruwan, ku nemi ruwan, ku nemi ruwan ku rasa, ku yi addu'ar, ku yi addu'ar, mu ki saukar da shi, waye zai kawo muku shi? Babu. Aw nunziluhu, ko mu saukan muku da shi, fa yadhhabu nazilan la yusalu ilai, amma da ya sauka ƙasa ta tsotse ta shanye, ba ku iya kaiwa gare shi ba. Aw la yujadu minhu al-maqsud, ko kuma ga ruwan ya sauka amma ku kasa samun biyan buƙata daga ruwan. Allah ya kai shi can inda ba zai biya muku buƙata ba. Allah ya zuba shi a sahara ko ya zuba shi a can cikin ƙoramu ko abin da cikin tekuna, inda dai ba zai dawo muku da wani amfani ba. Shi ne malai ya ce to wannan tambihi ne Ubangiji yake mana cewa mu gode wa ni'imar ruwa da Allah ya ba mu.
Wannan ruwan da kake sha, ka gode, wannan ni'ima ce da duk duniya ba wanda ya sai maka ita ba Allah ba. Duk duniya ba wanda ya sai in ba Allah ba. Ran da duk aka rasa shi, to shikenan rayuwa ta tagayyara kenan, ta lalace, ba a sake samun rayuwar ta dore ba. Rayuwar za ta tafi ta komai, rayuwar ɗan adam, rayuwar dabba, rayuwar tsirrai, duk wani abu da ka sani rayuwarsa za ta tagayyara idan aka ce babu ruwan nan. To ashe kaga ni'imar ruwa ya kamata a tsare ta. Shi yasa za ka ga takaici ga mutane in sun samu dama aka samu ruwa, sai ga ana facaka da shi, ana facaka da shi. Wani lokaci za ga famfo ya lalace, an bar shi yana ta zuba ba ruwan. Mutane suna ga wannan ɗigon ruwa, ɗigon ruwa ɗin nan, duk duniya ba wanda zai iya maka shi wannan ɗigon ruwa. In an ma ce ya ake wannan ɗigon ruwa yana samuwa, baka sani, amma ka bar shi dirarruka sai ta malala a ƙasa saboda rashin sanin girman ni'imar Allah. Wato duk wanda yake karanta waɗannan ayoyi na Ubangiji, yake ganin yadda Ubangiji yake wa ɗan adam minna, yake goranta masa sha'anin ruwa da irin waɗannan ni'imomi manya, zai ji takaici ya ga wani yana almubazzaranci da wannan ni'imar da Allah ya masa. To kuma ɗan adam haka yake, ni'imar da Allah ya masa baya ganin girmanta sai ya rasa ta. Sai ka je inda ake wahalar ruwa, kaga yadda mutane suke shan wahala, kai da kake samun ruwan lokacin zaka san ashe ba ƙaramar ni'ima kake ciki ba. A lokacin da kake cikin kishi, kishi ya kai matuƙa, a lokacin kake son ruwa, a lokacin zaka san menene ruwa. Kowane abu Allah ya sanya ya tanadar wa ɗan adam shi buƙatarsa gwargwadon yadda tsananin buƙatuwar abin take gare shi. In ka kula yadda Allah subhanahu wataala ya samar da ruwa, ya fi yadda ya samar da abinci. Ruwa ya fi abinci yawa, saboda za ka iya jure rashin abinci na wani lokaci mai tsawo, amma ba ruwa ba. Juriyar da kake wa abinci ba za ka iya ruwa haka ba, saboda haka sai ya fi yalwa kuma ya fi samuwa. Sannan ita iska, ita kuma juriyar da za ka yi wa ruwa ba za ka yi wa iska haka ba. To ita kuma sai Allah ma ya kisa ta a hannun kowa ma, ta zama kuma ga ta nan ko'ina, ba inda za ka shiga babu iskar shaƙa, ɗan adam zai shaƙa. Kuma Allah ya samar da ita a nan bayan ƙasa, inda a nan wannan oxygen da kake shaƙa a nan ƙasar take, kana ƙara sama babu ita, tana tafiya. So dan kai Ubangiji ya saukar da ita, ya samar da ita, inda za ka fahimci haka. To wanda yake ƙara yin sararin samaniya ta oxygen babu, baya da oxygen da zai shaƙa. Wannan iskar da muke shaƙa babu ita, yana ƙara lulaƙawa ciki tana raguwa. So ashe Ubangiji ya yi ta ne dan kai. To ashe ya kamata duk wata ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana, mu tsaya mu lura da wannan ni'ima. To an samu matsala kuma. To su gyara yawwa, to su gyara. Mu yi wa Allah godiya akan wannan. Wannan shine dalilin da yasa Ubangiji ya rufe ayar da cewa wa inna ala zahabin bihi laqadir. Muna da ikon fa mu tafiyar da shi. Amma Allah bai yi hakan ba. Saboda Allah ba niyyar shi ya halicci bayansa ba ne ya halaka su kawai. Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. Abinda Allah yake buƙata da ku shine ku yi wa Allah godiya. Gode wa Allah kuma shine ku yi masa da'a. Ku yi abin da yake so, ku bar abin da baya so. Wannan shine gode masa. Abin da yake so ku ga kun yi, abin da baya so ku bari. In kun yi haka kun gode wa ni'imar Allah subhanahu wataala. Kun ga duk da cewa Ubangiji yana da ikon yayi, amma bai yi ba. Wanda yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala yana da ikon yayi abin da ba zai yi ba. Yana da ikon yin abin da ba zai yi ba. Ba kamar da wasu ‘yan bid'a suka ce Allah subhanahu wata'ala la yakunu qadiran illa ala ma aradahu. Suka ce Allah baya yin iko sai akan abin da yake da niyyar yi. A Allah yakan iya Yana da ikon akan abin da bai yi niyyar yi ba ba. Kamar wannan da ya ce wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. In mun ga dama za mu iya tafiyar da ruwa gaba ɗaya, ko ɗugar ruwa ba za ka samu a bayan ƙasa ba. Mutane su mutu da ƙishi, dabbobi su mutu da ƙishi, gonaki su lalace. Amma an sani cewa Allah bai hakan ba, ko yayi? Allah bai yi ba. Kamar yadda Allah yake cewa afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allah ce ba ku ga ruwan nan da kuke sha ba, afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun, ba ku ga ruwan nan da kuke sha ba, a antum anzaltumuhu min al-muzni, shin ku ne kuka sauko da shi daga girgije, am nahnu al-munziluna, ko mu ne masu saukar da shi? Launa sha'u, Allah ce da mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu mai da shi mai zartsi, ba zai shawo ba. Da mun ga dama duk ruwan da zai sauka sama daga sama ba za ku iya sha ba. Kana sha ka ji zai yanke maka makoshi, ba zan shawo ba. Amma Allah ya haka? Allah bai haka ba. Sai ya ce falaula tashkurun, wai me zai hana ba za ku riƙa gode wa Allah ba? Me zai hana ba za ku gode masa ba? Arzikin da Allah ya ba ku sai ku riƙa amfani da shi kuna ƙaryata Allah, kuna amfani da ni'imar da Allah ya muku wajen ƙaryata shi, wajen ƙaryata annabawan shi, wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala qadirun ne ala ma la yaf'alu, ya nuna yana da iko yayi abin da ba zai yi din ba. Dan ya ce da ya ga dama da ya sanya shi ya zama ruwan zartsi, ba za ku iya sha ba, amma bai sa ba. Ruwan sama ruwa ne mai daɗi, haka yake sauka kuma haka ake shan shi. Wala Allah ya ce walau shi ina la'ataina kullu nafsin hudaha, shi da mun ga dama da kowane rai mun bashi shiryarsa. Wato da mun ga dama da kowa ya shirya. Law sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Ce da Allah ya ga dama dukkan wani waɗanda suke bayan ƙasa da sun yi imani. Amma kowa da ya imani, Allah ya yi hakan bai yi ba. Amma da ya ga dama zai yi. Da ya ga dama da ba za a taɓa samun kafiri a doron ƙasa ba. Kowa mumini ne, kowa shiryayye ne, kowa mutumin kirki ne. Amma Allah bai ga dama ya haka ba. Amma mashi'arsa inda ta ta'allaki da wannan da yayi, da ya ga daman da yayi. Kamar ya ce walau sha Allahu maqtatalu, da Allah ya ga dama da mutane ba su yaƙi da junansu ba. Amma ba a yaƙin, ana yaƙe-yaƙe, ana kashe-kashe. Saboda haka wanda yake nuna maka cewa Allah subhanahu wataala qadirun ne ala ma la yaf'alu, yakan yana da ikon yayi abin da ma ba zai yi ba. Sannan Allah ya ce fa ansha'na lakum bihi
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Allah ya ce fa ansha'na lakum bihi jannat, muka samar muku da gonaki bihi da wannan ruwan, min nakhilin wa a'nabin, gonaki na dabinai da inabai, lakum fiha fawakihu kathira, waɗanda kuke da ‘ya'yan marmari yawa a cikinsu, wa minha ta'kulun, kuma daga waɗannan gonaki kuke ci. Wato Allah subhanahu wataala ya tambihi bisa ni'imar ruwa da yawa ɗan adam, saukar masa da ruwa daga sama, wanda wannan ruwa ne kuma Ubangiji subhanahu wataala yake ba shi ni'imomi daban-daban ta hanyar wannan ruwa, wanda su ne a nan Ubangiji yake zana masa. Fa ansha'na lakum bihi jannatin, bihi da shi wannan ruwan da ya sauka daga sama, da shi ne muke samar muku da jannatin, wato gonaki, min nakhilin wa a'nabin, gonakin da ke cike da dabinai da kuma inabai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun Yunbitu lakum bihi az-zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'naba wa min kulli ath-thamarat inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, lakum minhu sharabun, daga wannan ruwan kuke samun abin sha, wa minhu shajarun, daga nan ne bishiyoyinku suke shan ruwa, fihi tusimuna, a cikin sa ne kuke kiwon dabbobinku, yumbitu lakum bihi zar'a, da wannan ruwa Ubangiji yake fitar muku da shukoki, waz zaituna, yake fitar muku da zaitun, wan nakhila, da dabinai, wal a'naba, da inabai, wa min kulli thamarat, yake fitar muku da kowace 'ya'yan itatuwa. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Lace lalle a wannan, a cikin wannan akwai aya ga mutanen da suke tunani. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci waɗannan sinfi daban-daban. An-nakhil tace iciyar itacen dabina, itacen da ake samun dabino. An faɗi itacen gaba ɗaya, sabanin a'nab an faɗi inabin, shine ƙwayar inabin da ake sha. Amma ita nakhil itacen ne, dan shi ita itaciyar dabino gaba ɗayanta komai nata amfani ne da shi, komai nata ba na zubarwa. Shi yasa annabi ya kwatanta ta da mumini, wato mumini ba zai zama gaba, wato mumini in baka amfani da shi ta nan ba za ka amfani da shi ta nan. Nabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ɗayan ku ya ƙi matarsa mumina, in wani lokaci ta ɓata masa wani ɓangare za ta daɗa masa wani ɓangare. To haka masalul mu'min yake. Annabi ya misalta mumini da cewa ba zai yiwu a zubar da shi duka ba, in baka amfana da shi ta nan ba za ka amfana da shi ta nan. To haka dabino yake, waɗanda suke shuka dabino ko suka san ɗabi'ar itacen dabino sun san kowane ɓangare a cikin dabino yana da amfani, kowane ɓangare a cikin dabino yana da amfani. To shi yasa da aka tashi faɗa a nan, wasu malaman tafsiri suka ce shi sai aka faɗi sunan itaciyar annakhil, sabanin sauran sai aka faɗi a inabi, sai aka faɗi inabi, ba a faɗi sunan itaciyar ba. Lakum fiha fawakihu kathira, kuna da ababen marmari a cikin waɗannan gonaki masu yawa, wato baya ga itatuwan dabino, baya ga inabi, kuna samun abubuwan marmari masu yawa a cikin gonakinku waɗanda kuke ci daga gare su. Waɗannan ni'imomi ne da Ubangiji subhanahu wataala yake ya samar wa ɗan adam ta hanyar ruwa. Wannan ruwan da yake sauka daga sama, ta nan ne kuma Allah subhanahu wataala ya fitar muku da waɗannan kayan marmari waɗanda da su kuke samun abin da za ku yi fakiha da shi. An yutafakkahu bihi ay yutaladdazu bihi. At-tafakkuh shine at-talazzuz. A cikin abubuwan da ake samarwa na noma akwai abubuwan da ake abinci ne, babu da abinci ne, akwai abin da abinci ne sannan kuma abin marmari ne, sannan akwai wanda shi kuma marmari ne, ba abinci ba ne amma abin marmari ne. A cikin akwai wanda yake abinci ne kamar irin su gero, su dawa, su masara, su ai duk wannan abinci ne, ba kayan marmari ba ne, kayan a ci ne a ƙoshi, abin da a gina jiki da shi. Sannan akwai abin da yake abinci ne sannan abin marmari ne, kamar attamr, kamar dabino abinci ne sannan kuma marmari ne. Haka na inabi abinci ne kuma abin marmari ne. In ya bushe ya zama zabibi ya zama abinci, in yana inabinsa kuma abin marmari ne. Saboda shi ya haɗa da ta'am ne kuma fakiha ne. Sannan akwai wanda yake shi kuma fakiha ce kawai, kayan marmari ne irin su goma, irin su mangwaro. Aka ce kana jin yunwa mangwaro za ka yi ta sha, akwai matsala. To Ubangiji duk ya samar muku da waɗannan nau'i daban-daban daga cikin waɗannan gonaki waɗanda suke rayuwa da ruwan sama, don a ƙara bayyana maka ni'imar da take tattare da ruwan sama. Sannan Allah ce wa shajaratan takhruju min turi sayna, amma lokaci yayi. Za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi kuma na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.